وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci mai albarka domin taya uwanmu murna na munasaban aure, wanda akwai Hafiza Maryam Yusuf Sani da Ustaz Jamilu Musa Bakanike, akwai Zainab Abdullahi da Muktar Hudu, akwai Lawiza Aliyu da Badaruddin Muhammad. Waɗannan aurarraki guda uku wanda su ne munasaban haɗuwanmu a wannan waje, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu albarka a ciki da sauran ma'aurata baki ɗaya. Iyayenmu da malumanmu, Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Waɗanda muka rasa suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ce ta zama makomarsu. Mu da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana arziki da kyakkyawan cikawa. A za a yi haƙuri ‘yan uwa, ni ba karatu na zo in yi ba, na zo in saurari ɗan uwana Malam Ibrahim Tayyib, sai kuma na samu akasin fitowa da wuri da yanayin hanya, sai kuma ina zuwa yana ƙarƙarewa. Zaka bai wuce mu yi magana ƙila minti 5 zuwa 10 ko 15 ba. Abin da nake so ɗan faɗakar da kanmu gaba ɗaya, su da za a yi musu aure, da mu da muka riga muka yi auren, da wanda ma ba su riga sun yi ba, duk wani abu wanda ku sani ya shafi addini to yana da manufa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci duniyan nan, ya halicce mu a cikinta, ya sanya mu yi bauta, to akwai manufa a ciki. Duk abin da aka yi shi bisa manufa, za ka ga ya fi ƙarko, ya fi nasara, an fi samun jajircewa a ciki. Duk abin da babu manufa a ciki, za ka tadda abin nan baya daɗewa. Bari in ba mu misali, da za mu ɗauki yaronmu ko yarinyarmu mu kai ta makaranta, mu ce muna so ta koyi harkan jinya ne, ko harkan jinya ake ce mishi, ko nursing. Ita kuma abin da take so, tana so ta koyi abin da ya shafi aikin jarida ne. Yanzu da namu manufar da nata manufar ɗaya ne? To idan aka kai shi ta makaranta ko aka kai shi makarantar, ba zai mai da hankali a abin da yake so ya koya ba, saboda yana da nashi manufar da ake so a canza shi a kai. Matuƙar ba a gamsar da shi ba, ya gamsu cewa waccan manufar da yake so ya bi ba ita ce aula da a'ala ba kamar manufar da ake so ya bi, to sai ga ya je ya gama shekarun karatun shi a shiririta shiririta. To haka nan aure, idan aka yi shi babu manufa, to za ga auren baya zuwa ko ina, ake samun matsaloli. Shi mijin in ya ga dama yana iya cewa shi fa ba a ɓata mishi rai, shi a tsarin shi ba a ɓata mishi rai, saboda Allah ya ba shi hali, yana da kuɗi, ko matan ga su nan da yawa, kamar yadda Bahaushe Hausawa suke cewa kamar jamfa a Jos. Eh, to ni kuma ba haka zan ce, sai ce kamar mahaddata Alƙur'ani a Rigasa, ko ba haka ba ne? Eh, wani abu ne wanda yadda ka san a ce ya zama ruwa, gida ɗaya ne za ka ga ba mutum biyar, 10 a cikin gidan. To idan bai da manufa, sai ya kasance idan ya yi auren bai iya riƙe matan, saboda shi ba za a ɓata mishi rai ba. Ita ma idan ba ta da manufa, in an aurar da ita ba ta iya zama a gidan miji, saboda mai ba ta da manufa a ciki. Ita ba za a yi mata ba daidai ba, ita ba za a takura mata ba, ita ba za a hana ta abin da take so ta yi ba. Saboda haka ya matsa mata, sai ta ita ma ta yi rashin kunya, ta yi rashin mutunci, har ma ta iya cewa in mijin ya haihu, akwai masu faɗin wannan ko, In ya haifu ya sake ta. Wani ya nuna mata ya haifun, wani kuma ya nuna mata bai haifun ba. An gane ko? Wanda ya haifu shine ba zai saki ba, wanda bai haifun ba fa shi sai ya saki, sai ya biye mata. Ƴan uwa, a gurguje, manufan aure shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisai da dama. Ɗaya daga cikin manufofin shine kare kai daga faɗawa abin da Allah ya saba ba ya hana mana. Aikata saba ma Allah shine daga cikin manufan aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku matasa, wanda duk ya samu daman yin aure, ya samu sana'ar da zai iya yin aure, yana da abin da zai iya riƙe mata, da inda zai ajiye ta, da abin da zai iya ciyar da ita, ɗawainiyarta na yau da kullum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi aure. Domin auren fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Daga cikin manufar aure shine zai hana mutum saba wa Allah. Idan mutum ya zauna bai aure ba, ko ta zauna ba ta yi aure ba, to zai kasance kalle kalle yayi mishi yawa, ko kalle kalle yayi mata yawa. Da kalle kallen nan kuma za a je a saba ma Allah. To maimakon a je a kalli abin da Allah ya haramta a kalla, maimakon a je a taba abin da Allah ya haramta a taba, to yanzu an yi aure, ana da abin da za a kalla, ana da abin da za a taba. Kun ga manufa na farko kenan, kare kai daga saba ma Allah. Manufa ta biyu shine yin ƙoƙarin a samu addini ya zama cikakke. Ana ji da kyau kuwa? Manufa ta biyu shine a samu addini ya cika. Addinin nan in ba ya cika ba akwai matsala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda Allah ya azurta shi ya auri mace ta gari, to ya samu rabin addini shi. Yanzu da gowar rabin fa sai ya ci gaba da tsara dokokin Allah. Falyattaqillaha fi shatr al-baqi. Yanzu abin da ya rage wancan rabin, ya ji tsoron Allah, ya ce abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da Allah ya ce ya bari ya bari. To tunda haka ne, a ƙarƙashin wannan ba kowace mata ake aura ba. Idan kina so ki samu miji, to ki zama cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta mata, ya samu, ki zama mace ta ƙwarai, ki zama salihar mace. Ita kuma salihar mace ba a samun ta sai in an samu salihar iyaye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana ba da shawara ya ce, to idan za ku yi aure ku nemi gida na ƙwarai. Kar ku damu da ƙyalƙyali, kar ku damu da kuɗi, kar ku damu da kyawu, kar ku damu da wani matsayi, a'a, ku kalli gidan ƙwarai. Yace tunkahul mar'atu li arba'i, ana auren mace dalilin abu guda ɗayan huɗu ne: li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha. Ɗayan wa'annan guda huɗu ke sa a auren mace. Ko jamal ɗinta, kinta, kyakkyawa ce, ta abin da gayu suke cewa na shiga gaban mota, ko akar makalla, ko shiga gaban mota ake ce, ko na sawa a gaban mota, na zuwa biki ne, na kece raini ce. To wannan wata rainin zai kece maka kai kanka. Wannan kuma wani analysis ne da malamai suka yi. Duk matan da aka aure ta saboda kyanta, za ka ga ta fi wahalar da mijinta. Ita gani take ai alfarma ta yi mishi da ta taimaka ma ta aure shi, akar makalla. In ba da ta taimaka ta aure shi ba, ƙarshen da ma haka zai gama zaman shi, ba wanda zai aure shi, ta taimaka mishi ne. Zai ga akwai jiji da kai, akwai nuna isa. Da haka ba kyawu ake kallo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu na auren mace ne saboda kuɗinta, ba kuɗi ake kallo ba. Wasu na auren mace ne saboda hasab ɗinta, matsayinta da dangantakarta a gida ko a gari ko a ƙasa, iyayenta mutane kaza ne, ko ita dangi kaza ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wali jamaliha wali diniha. Wasu kuma suna auren addini mace ne saboda addininta, tana jin tsoron Allah, ta yi ƙoƙari ta tsaya akan abin da aka ɗora ta akai na karatu, ta yi karatu, abin da ta koya kuma tana ƙoƙari tana kiyayewa, tana tsarewa addinin ta kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fadfar bi zati dini. Kai mumini, kai musulmi, ina baka shawara ka zaɓi mai addini, zaka rabauta da ita. In ka zaɓi mai addini, to zaka samu ribar aure. Zaka idan mutum daga cikin manufofin aure yana so ya kammala addinin shi ne, aka ce sai ya auri mace ta ƙwarai. Mace ta ƙwarai ko ita ce mai addini. Wannan mai abin da muke yanzu ana addini ne ko ba addini ba? Ni'ima ya samu, abin farin ciki ya samu, mun haɗu mun kira ƴan uwa mu zo mu tunatar da junanmu Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine addini. Amma duk zuwanki makaranta, duk haddan Qur'anin da kika yi, duk yawan hadisan da kika haddace, duk yawan baitocin da kika iya rubutawa, idan irin ni'imar nan za ta taso a ce a je a yi ƙauyawa dai ko a yi malamai dai, ko ba haka bane? Ba malamai dai da, amma akwai kakanni dai, ko babu kakanni dai, amma akwai mahauta dai, ko mahauta dai, wai za a ci nama kenan, ko a je Arabian night, duk ba kuke yi ba? A je a shirya dinner, a nemi wani wuri, a biya kuɗi, a je iyayen amarya su zo, iyayen ango su je, a sa kiɗa, a sa waƙa, ana rawa, wai ana ba da kuɗi. Wanda duk yi wannan ba mai addini ba ne, yan uwa. Babu alaman addini tare da wanda yi wani ɗaya daga cikin waɗannan. To ki zama mace ta ƙwarai, to sai kin zama mai addini, ki karanta, a karanta da ke, sa'annan kuma ki aiki da abin da ke karanta. A lokacin da mutum ya aure da manufofi, na farko ya kare kanshi daga sa'ala, na biyu domin addinin shi ya cika, to yana da wasu makasid, waɗansu manufofi waɗanda suke ƙarƙashin wannan. Daga ciki ya ɗauki cewa auren na bautan Allah ne, at-ta'abbud lillahi ta'ala wattiba'un li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauki cewa auren nan biyayya ne ga Allah, saboda Allah ne ya ce a yi. Ko ba Allah ne ya ce a yi ba? A ina ya ce a yi? Allah ta'ala ya faɗa, ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum. Ko ba haka mana? Umarni ne, wa ankihul ayama minkum. Allah ce ku aurar, tunda umarni ne ya bada, ku aurar da gwagware waɗanda ba su aure daga cikin ku ba, da ƴan matan da ba su aure daga cikin ku ba. Allah ya ce hadda bayin da suka wasu cewa na ƙware ne, ka suka maka, to ku aurar da su. Matan ku aurar da su, mazan kuma ku yi musu aure. Ga wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Umarni ne. Haka daga cikin maqasid na aure shine mutum ya kasance yayi auren nan da niyyar ya bauta wa Allah, yayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wata rana wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga gidan shi wajen iyalinsa, suna tambayan Annabi sallallahu alaihi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wani irin aiki Annabi yake in ya baro cikin gari, in ya baro masallaci, in ya baro waje dawo gida, wani irin aiki yake? Aka zana musu, yana yin kaza, yana yin kaza, yana yin kaza. Suka ce to Annabi fa kenan, ina ga mu wanda muke bamu kai shi ba? Sai ɗaya ya ce to ni daga yau da daddare ba zan ƙara bacci ba, sai dai kawai irin satan bacci ya sace ni ban sani ba, amma ba zan je in kwanta wai dan in yi bacci ba. Zan ta ƙiyamun laili, in ta muharaja, in ta hadda, in ta kaza. Ɗaya ya ce shi ba zai ƙara cin nama ba, saboda cin abinci da nama ma akwai shagaltuwa. Haka yake gani, ya ce ba zai ƙara cin nama ba. Ɗaya ya ce to shi ba zai ma yi aure ba, saboda yin aure kan wani ɗawainiya ne, za a hana ka, kana so ka ƙiyamun laili, mata ta ce ba za ka yi ba, ita bacci take so a zo a yi. Wata ran a ce ba ta lafiya, sai an tafi asibiti ko an kai ta, kai ko kana so ka zo ka yi ibada, sai ki gani ɗawainiya ne ma. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, aka bashi labarin ga abin da mutanen nan suka faɗa, sai ya tara mutane a masallaci, ya hau kan mimbari, yake cewa me ya sanya mutane suke faɗan kaza da kaza ne? Me ya sanya mutane suke faɗan kaza da kaza? Sai ce wallahi inni la'alamukum billahi wa atqakum bihi. Yace na rantse muku da Allah, na fi ku sanin Allah kuma na fi ku jin tsoron Allah. Duk da haka yace ina kwantawa bacci, ina kuma tashi wata rana in qiyamul laili, ina yin azumi, wani lokacin ina hutawa, ina yin aure. Daka duk wanda baya son sunnata, Annabi ya ce baya cikin mutane na. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Kun ga ashe mutum ya gane cewa wannan nau'in manufa daga cikin manufofin aure bauta ne ga Allah subhanahu wataala kuma da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manufa ta biyu daga cikin manufofin aure shine samar da iri ya yaɗu, ya yawaita, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam su ƙara yawa. Ana ƙara samun yawaita ne ta hanyar aure.
Duk wanda aka haife shi ba ta hanyar aure ba, sai ya zama kunya ma ake ji. Yanzu da za a ce Maryam ɗin nan da za mu aurar da ita gobe, Allah ya kai mu, sai Allah ta'ala ya ba mu sa'a, bayan shekara ɗaya sai a ce ta haihu. Sai kuma ka ji muna ba da labari ko ta Allah ya sa ta haihu, muna jin daɗi, ba ma jin kunya. Me yasa? Ai ta haihu ne saboda an mata aure. To da za a ce wata za ta haihu ba a yi mata aure ba, da Allah iyayenta za su iya faɗa? Eh, za su iya shigowa cikin jama'a ana hira da su, ana magana, ana walwala da su? Saboda me? An ta haihu, wancan ma haihuwa ta yi, amma wannan ta haihu ne ta hanya mai kyau, wancan kuma ta haihu ta hanya mai kyau ba, sai ga ana gudu, ya zama abin kyama. Da haka ashe wanda ake so, wanda ake alfahari da shi shine haihuwa ta hanyar aure, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tazawwadul wadudal waluda, ku auri mata waɗanda suke nuna muku ƙauna, ku auri mata waɗanda suke haihuwa. Malamai suka ce ana gane mace tana haihuwa ne daga ƴan uwanta, yayyinta, ƙannin mahaifiyarta, danginta dai wanda suke tare da alaƙa da ita na jini, yaya suke. Za ga wata wasu dangin sa bibbi suke haihuwa, wasu daga wuya a cikin ƴaƴan mamanta kaga wanda bata haifi ƴan biyu ba. To ita ma ana sa ran za ta iya haihuwa ƴan biyun misali. Kaga ai haka da haka ake ganewa. Sai Annabi ya ce fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah, domin ni zan yi alfahari da yawan ku wa al'ummin suka gabace ku ranar alqiyama. Zan nuna wa al'ummar da suka zo gabaninku yawan ku nan, ina alfahari da shi, ina jin daɗi da shi. Zaka daga cikin manufofin ai aure domin a samu haihuwa. Sai sanya kuskure ne malamai suke faɗa mai girma, mutum ya auri mace wai ya ce bai san haihuwa. Dan daga cikin manufan auren akwai haihuwa. Ana cikin wani zamani mai wahala wanda gabaki ɗayanmu mun manta da asalinmu, mun kamo asalin wasu mun riƙe. Tarbiyyar mu na addinin mu mun yi watsi da ita, mun ɗauko wata tarbiyya mun kama. Sai a ce ai ba a san ƴaƴan da yawa, ƴaƴan sun yawa ɗawainiya zai maka yawa, in ɗawainiya ta yi maka yawa duk za su lalace. Wa ya ce maka dole sai sun yi wancan ɗawainiya? Ai misali, bari ba da misali guda ɗaya. Abin da yasa ake gudun ƴaƴan su taru da yawa, ana tunanin ɗawainiyar makaranta. Da Allah, makarantar hadda ne na koko na islamiyya? Babu ko ɗaya. Ai makarantar boko ake tunani. Saboda haka idan ma gwamnati ta ɗauki ɗawainiyar mutum daga primary zuwa secondary, to an yi jami'a bisa ya biya. Mutum ɗaya registration sai a ce 100,000 da kaza. To shi na ya gansu kuma yaran sun kai bakwai. Saboda haka wanda ya bar ƙwaya biyu ko uku saboda ya iya musu, to wa ya ce maka dole sai sun yi wannan? Wa ya ce maka? Kuma wa ya ce maka sai sun yi wannan ne za su samu arzikin da za su ci ko za su samu ɗaukaka? Mutane nawa ne suka yi arzikin babu kuɗi karatun? Babu su ana da gasa? Ba su yi karatun ba, Allah ya ɗaukaka su, ya ba su abin da ya ba su. Sadaka ‘yan uwa, ku sa a cikin zuciyarku daga cikin manufan aure shine a samu hayayyafa. Daga kake ki taɓa ƙyaman haihuwa. Daga cikin abin da yake sa ƙyaman haihuwa akwai al'ada mummuna irin tamu ta Hausawa. Sai ga mace in ta haihu ana mata magana, ƴan uwanta suna mata gori cewa wai me yau sunan shi ma suke cewa akar makalla gwarne ko? Eh, ta haihu ba duka duka ba a wuce shekara ɗaya wani abu ta ƙara haihuwa, sai a dinga mata wani abu. Ta yi babu wannan arziki ne. Nana Fatima radiyallahu anha ta haifi Al-Hasan da wata 11 ta haifi Al-Husaini. Sai a ce mata yi gwarne, sai zama abin gujewa. Ba a ba shekara wata 11 ta ƙara wani haihuwa. Ke kin ma shekara ɗaya da rabi kuma dan ki ƙara haihuwa kuma har wani bai miki wata magana ma ki je wani zafi. Ki shekara 2 kin ƙara wata haihuwa kuma har wani ya gaya miki wata magana ma ki ji kunya. A'a, babu ko ɗaya daga cikin wannan. Mun gane da kyau? Saboda daga cikin manufofi na aure, a yi aure domin a samu haihuwa. Na uku, wanda da kanta zan tsaya saboda yanayin lokaci, akramakallahu, da na zo a makare, shine daga cikin manufofi na aure samun natsuwa. Samun natsuwa wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Allah ta'ala ya sanya alamar da za a gane Allah Allah ne, alamar da za a gane buwaya da iko na Allah ta'ala akwai auratayya. Aure alama ce ta nuna kima da kudura da girman Allah subhanahu ta'ala.
Yace kuma domin ku samu natsuwa da su matan da za ku aura, su ma matan samu natsuwa da mazajen da za su aura. Daga cikin hanyar da ke samar da natsuwa, 'yan uwa, shine mutum ya auri matar da yake son ta a cikin ranshi. Ana ji da kyau? Mace ta auri mijin take so a cikin ranta. Dukkan mu na 'ya'yan adam ne, kuma kowa da irin tunanin da Allah ya sa mashi a zuciya. Wani abin da yake so ba shi wani yake so ba, wata abin take so ba shi wata take so ba. Saboda haka shi yasa Allah ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa, ma taba lakum, abin da yayi muku daɗi daga cikin siffofin matan ko kamanninsu ko yanayinsu, kowa da irin abin da yayi mishi. To da Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan, sai ya ce ku samu don ku samu natsuwa. Hanya ta biyu da ake samun natsuwa daga ma'aurata ko samu natsuwa da junansu, ya kasance mijin zai iya tsayawa daga mas'uliyyar da ke kansa, ita ma mata za ta iya sauke mas'uliyyar da ke kanta. Nauyin da Allah ya ɗora wa miji, zai fita ya je ya nemo ta hanyar ƙwadago ko ta hanyar dako ko ta hanyar aikin ƙarfi ko ta hanyar kasuwanci ko ta hanyar noma ko ta hanyar aikin gwamnati ko ta wani hanya dai da zai je ya samo wani abu ya kawo gida. Wannan shine mas'uliyyar da Allah ya ɗora mishi. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ya kawo daga cikin dalilai shine su suke infaki, su suke nemowa su kawo. Wannan shine ɗawainiyar da Allah ya ɗora wa miji. To idan mace sai sa'a ta samu mijin da yake sauke wannan ɗawainiyar, zaka ta samu natsuwa. An gane da kyau? Za ta samu natsuwa. Din ta zauna za ganta cikin kwanciyar hankali. Amma idan aka yi rashin sa'a, mijinta ba zai iya samta da wannan ba, za a ganta a firgice, za a ganta wani iri a lalace, saboda duk abin da ake tana tunani bari a gama ne ta fita, ita ma ta je ta ga ina za a je a bubbuga a je a samu. Wata sai ta je bakin kasuwa ta sai tumatir ko tarugu ko shambo ta kasa, ana zuwa ana saya, sannan ta samu da zo ta kawo, kuma ga mijin yana nan. Har yanzu ita wannan ba ta da natsuwa, saboda me? Bata sa mijin bai ɗauke mata wannan abin da take da buƙatuwa ba. Shi ma miji yakan samu natsuwan ne a lokacin da mace ta tsaya da mas'uliyyar da Allah ya ɗora mata. Wace irin mas'uliyya ce? Shine wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ta'ala ya ce ku tabbata ku zauna a cikin gidajenku, a cikin ɗakunanku. In fita ya kama ku, kar ku dinga fita a barkatai haka, ku dinga fita a wani irin yanayin da sai kun caɓa ado sannan ku fita ku je unguwa. Allah ce kar ku yi haka. Namiji ba zai taɓa samun natsuwa da auren matar shi ba idan ya sa kafa ya fita, ita ma za ta sa kafa ta fita. A gane ko? Amma idan ya je can inda yake bubbugawa yana nemowa, yana ganin cewa aikace aikacen da za a gida inda yana nan yanzu shi da matsala, yana da mai mishi a gida, kulawa da dukiyarsa, kulawa da 'ya'yansa, kulawa da gidansa, wasu abubuwa da suke da ke buƙata irin wannan duk ta ɗauka ta tsaya ta tsare. To wannan zai samar da natsuwa a cikin zamantakewar aure. Shi miji aikin da aka ɗora mishi ya kiyaye, ita ma aikin da Allah ya ɗora mata ita ma ta kiyaye. To akan samu wannan natsuwan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu natsuwa a cikin gidajenmu, ya sanya mana albarka. Allah ta'ala, wannan aure da za a gabatar, Allah ta'ala muna roƙo ka sanya mana albarka a cikin su, ka zauna da su lafiya, da su da sauran waɗanda ma za a yi wanda ba mu sani ba. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.